Yi mata addu'a, Allah ka taimake su, ka sa mu ci gwamnati an kai. Ya Allah, muna roƙonka duk alkhairin da ake samu cikin gwamnati, wannan gwamnati, Allah ka bata kuma ka bamu. Ya Allah, idan ka gada muna an rantsar da ita lafiya kalau, Allah ka gada muna an sake shekara 4 sun ƙare an ci gwamnati an kai, a ƙara musu. Ya Allah, wannan mai gida da ya kira mu, shugabanmu kuma ubanmu na wannan ƙungiya ta Isiya Foundation, Allah ka taimake shi. Wannan baki namu da suka zo, irin su Baba Madan da kuma Lamido, Ubangiji Allah ka kama musu, Allah ka ba su wannan gwamnati wanda suka dace da su, kuma ka sa a cikin da an kai. Duk wanda suka zo nan, Allah ka mai da kowa gidansa lafiya. Ya Allah, ka taimake mu baki ɗaya. Ud'u Allah ud'u Rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna wa la tajhar bi salatika wa la tukhafit biha wabtaghi bayna zalika sabila. Alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada lam yakul lahu sharikun fil mulki lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi ya tara mu a wannan gida mai albarka. Muna godiya ga jama'ar da na zo wannan taro. Muna fatar Allah ya sama wannan taro albarka.
Manyan baki, Allah madaukakin sarki ya saka maku da alkhairi. Wato irin wannan al'amari babu abin da za a yi sai godiya ga Allah maɗaukaki. Sannan na daɗe ina faɗa ma baba ya gode ma Allah. Duk wanda Allah ya ba shekaru irin nashi amma ya zama zai iya tara mutane haka, to ba ƙaramin ni'ima ba ce. Allah madaukakin sarki ya sa a yi ƙarshe mai kyau kuma ya albarkaci zuri'a. Mu iyakan mu godiya. Babu abin da za mu yi sai godiya cikin wannan al'amari, kuma mu yi fata mu roƙi Allah ya sa mu sauke nauyi kuma mu fita wannan kunya. Sannan baba, waɗannan saƙuna naka na ji su, na kiyaye su, kuma insha Allah zan isar da wannan saƙo da ka bayar. Addu'a Allah madaukakin sarki ya sa a bi wannan saƙo saboda muhimmi ne. Duk inda an ce za a taimaki mutane a harkar noma da sana'a da tsaro, abu ne wanda shi ma dalilin da yasa aka zaɓi wannan sabuwar gwamnati. To idan aka bi shawarwari irin na su baba, insha Allah ina kyautata zaton Allah madaukakin sarki zai kawo mana sauyi ga al'amuran. Allah madaukakin sarki ya muna jagora. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya saka ma baba da alkhairi. Waɗannan manufofi na alkhairi Allah ka aza su akan mizani. Sabon gwamna Allah ka yi riko da hannun shi. Kada Allah ya bashi da dubarar shi. Allah ya muna jagora ga baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allah.
Har yanzu an gayyato wato Alhaji
Assalamu. Gaskiya mun ji daɗin wannan wuri saboda na san jajircewa baba wurin haɗa abubuwa masu amfani da kuma tada matasa tsaye domin su dogara ga kansu. Baba mutum ne mai kuzari wanda a koda yaushe na ziyarce shi ina samun wasu abubuwa sabbi na tafiyar rayuwa. Wannan bawan Allah, Allah ya saka mashi da alheri. Kamar yadda kuka ji an ce ina ɗaya daga cikin 'yan takarar chairman na Gusau Local Government, ko yanzu ina kan hanyar zuwa Mada a cikin uzuri, amma sanin alherin da yake cikin abubuwan da yake yi shi yasa na ziyarci wannan wuri da ni da jama'ata. Ubangiji Allah ya saka mashi da alheri, Allah ya tama shi riƙon abubuwan da yake yi na alheri, kuma Allah ya saka mashi alheri, Allah mai da kowa gida lafiya. Na gode, na gode.
Comrade Lawal Ahmed Mafara. Na tashi tsaye ne domin in muku barka da zuwa da kuma fata alheri zuwa gare ku. Bayan haka, ina son in ba da shawara game da noman zamani da shi shugabanninmu ya zai kawo mana ko kuma ya kawo mana. A shawarar da zan ba su ita ce, kamar wanda mun ka sani noma, kamar iri na da an manoman zamani da kuma manoman gargajiya. Ina kira ga shugabanmu cewa a yi ƙoƙari a samu wuri inda za a yi sampling, wato inda za a gwajin wannan aikin, domin aiki ne wanda yake sabo zuwa gare mu. Don haka ya kamata a samu mutane wanda za su zo a koyar da su. Bayan an koyar da su, su kuma sai su koyar da mutane masu ra'ayin wannan noma. Wannan noma, noma ne mai amfani, kuma an samo shi da ƙasashen waje, wanda yake ya kamata a samu manoma namu na nan da na zamani da na gargajiya domin a koya masu su iya wannan noma wanda mu ba mu sani ba, don an ɗauko shi da ƙasar waje.
Bayan haka, ina kira specifically ga shi babanmu Alhaji Idris Ibrahim Samanja cewa ya kamata ya hanzarta saboda damuna ta kama. Kamar wanda mun ka sani, duk mai shirin noma to ya kamata ya shirya kamin a soma ruwa. To ga ya an soma ruwa, kuma bashi da an ka ce za a ba mutane, to kada a ba mu bashi irin na gwamnatin da sun ka gabata. Idan za a ba da bashi na noma, to ya kamata a ba da shi cikin lokaci, domin idan aka ba mu shi cikin lokaci, to za mu samu damar mu yi noman damuna. Ina fata za su natsu kuma su rungumi wannan shawara ta. Alhamdulillah.
Samu zama da shi, mun je mun same shi kuma mun gabatar mashi da manufofi na wannan ƙungiya tamu. Kuma alhamdulillah ya yi farin ciki matuƙa da gaske, domin kusan in ce a jerin mutanen da suke zuwa su ga mai daraja gwamna a wannan lokaci, kusan ba a samu wata ƙungiya ba da ta je ta gana da shi wadda muka baro shi cikin wani yanayi na farin ciki kamar ƙungiyar Idrisiya Gusau Foundation. Gamayyar ƙungiyoyi ce guda 17, kama daga ƙungiyoyin mata, ƙungiyoyin malamai na makarantun Islamiyya, ƙungiyoyi na masu sana'o'i daban-daban, wanda muka haɗa suka cure suka dunkule a cikin wannan ƙungiya tamu ta Idrisiya Gusau Foundation. Burinmu shine dama mu yi fafutuka mu ga Allah ya nuna mana Dr. Dauda ya zama gwamnan wannan jiha. Kuma alhamdulillah, ba abin da za mu ce yanzu, bayan gwagwarmaya da aka bugo baya, Allah ya tabbatar mu da wannan mafalki namu, ya zama ɗan takarar gwamna. Kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da ayyukan da muke yi har Allah ya nuna mana kuma muka samu wannan nasara a can baya. Yanzu ma za mu ci gaba da yin su insha Allah ta'ala, don ganin an ci gaba da samun irin wannan nasara da aka samu yanzu da kuma nan gaba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi wanda ya nuna muna wannan rana da muka gayyato walima a matsayin wannan foundation wanda ke da suna cewa Idrisiya Foundation. Kuma muna godiya ga Allah, mutane sun halarto wurin wannan taro. Muna godiya ga mutanen da dunna zo a wannan taro na wannan walima wadda ta ƙayatat. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna godiya ga dukkan wanda ya zo a wurin wannan walima. Allah ya saka mai da alkhairi, shi kai shi gidansa lahiya.